Masu kallon tashar Muhasa TV da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiyar Juma'a 24 ga watan Oktoba, kalandar masu jiran wata ya ƙare su kwashe kuɗi, shekarar 2025, wanda ya daidai da 2 ga watan Jumadal Awwal, hijirar fiya halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekarar 1447. Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Ina Kwana. A cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen ina tare da Baba Hallar Adamu Gwangwazo, matafannin ni babban ladani. Baba, ina kwana?
Na kwana, Mala Awal.
Da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Na ce kalandar masu jiran wata ƙari a kwashi kuɗi, ga waƙa kyalkace da dariya.
Shine Gaskiya ne.
Ai da shi ake irge. Eh. To alhamdulillah.
Allah sa mu dace.
Amin ya rabbil alamin.
Masha Allah.
Ya Juma'a?
Juma'a ga ta mun fito da yardar Allah.
Eh, amma na ga yau da ɗan sauƙi sauƙi, ba kamar jiya ba murar.
Ai to ban yi atishawa ba.
To, To, alhamdulillah, eh.
Ko san da na Ina Kwana na rediyo. Ina fata yanzu ma har a kammala ba za ta zo ba.
ba za a yi ba. To alhamdulillah. To muna fata Allah ya kare mu da lafiya.
Amin, amin.
Da abin da lafiyar ke buƙata.
Amin, Mala Awal.
Ka san ba iya lafiyar ba.
Sosai kuwa.
Da abin da take buƙata.
Lafiyar da kuma me zai biyo bayan.
In ana buƙatar mai sanyi a samu.
Yawwa.
Ana buƙatar mai ɗan ɗumi a samu.
Mai ɗan yaji yaji.
Zaƙi. A A haba.
Mai ɗan fyacewa. Yawwa, ai su ne manyan maganganu yanzu. Yanzu da muna Ina Kwana na ji mai wata ta bugo waya, sai na ji wani zakara da cara.
Ya aka yi haka?
To ko shi za ta turo mun.
To ya aka yi haka? To madalla.
Masha Allah.
Allah ya ƙara albarka a rayuwar mu.
Amin, Amin.
Masu kallon shirin Ina Kwana, shirin na farawa ne da bitar muhimman kanun labaran da muka waye gari da su a ciki da wajen Najeriya. Kusan babban labarin da ya fito daga fadar gwamnatin Najeriya na jiya dai shine rantsar da shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC, Professor Joash Amupitan, wanda shugaban ƙasa ya rantsar da shi, kuma jim kaɗan bayan rantsar da shi ɗin ya ce ana so 'yan Najeriya za su zuba ido su ga kamun ludayensa daga zaɓen da za a yi a Anambra. To ya kake ganin rantsar da tun kawo shi, yadda aka kawo shi ɗin salin alin, wai karatun abin nan, jaki, Yawwa.
Yankan abin nan. Yankan wani abu.
Eh, ebele ba yawwa, eh, da yadda aka ɗauko shi aka kawo shi aka tantance shi a majalisa salin alin kuma aka rantsar da shi.
To dama dai ka san ai mun yi hasashen cewa ba lallai ya samu wani turjiya ba a majalisa, saboda majalisar nan da yanzu a mafi akasarin 'yan majalisar rinjayen 2 bisa 3 na jam'iyya mai mulkin ƙasa ne. Kuma lokacin da ma shugabanta Godswill Akpabio ya ce suna da mutane 73 a cikin majalisa a jam'iyyarsu, to lokacin ma ba a samu sanatan Bauchi da daga baya shi ma ya fita daga jam'iyyar sai koma jam'iyya mai mulki ba. To kaga yanzu suna da 74, sannan kuma watakila suna da waɗansu da suke ƙaunarsu a waɗansu jam'iyyun. Da haka koda ta kai ga kaɗa ƙuri'a, a dama ba wani matsala da za a samu.
Tunda ita ke da rinjaye.
Ita ke da rinjaye. Kuma sannan ina ganin shugaban ƙasar ya yi taka tsantsan wurin zaɓo shi a Farfesa Joash Amupitan, saboda tun farko ma sai da ya bi ƙirji cewa ba shi da wata jam'iyyar siyasa. Kuma aka samu gwamnoni guda biyu, ciki har da wanda ba ɗan jam'iyyar APC ba, ya ce ya tabbatar da gaskiyar Amupitan a matsayin baya wata jam'iyya. To kaga kowannen ma wani abu ne da ya ɗaga darajarsa a kasancewa muddin zai zama shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya, kuma aka ce ya karkata ga wani ra'ayi na wata jam'iyya, to zai iya zama koma baya da cikas ya kuma hana tabbatar da shi a matsayin shugaba. Tunda mun san majalisu da dama an sha kai sunayen mutane waɗanda ake ganin gwamnati mai ci za ta iya bankarawa ta sa a tabbatar da su. Misali shine Ibrahim Mustapha Magu. Har Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, ya gama gwamnatinsa, Ibrahim Mustapha Magu bai zama cikakken shugaban hukumar EFCC ba, sai dai a matsayin na wucin gadi. Duk watanni 6 a sake kai sunansa, a sake bashi wucin gadi ya sake yi. Kaga majalisa ta jajirce a wannan lokaci. Da haka wannan mata yanzu inda akwai wani abu mara daɗi tattare da Amupitan, ina ganin ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, da watakila sun fito da shi 'yan Najeriya sun sani.
Kuma kila da ya samu rashin tantancewa kamar yadda aka ki tantance Malam Nasir El-Rufai a matsayin minista.
Yauwa, a matsayin minista ba.
Tunda wannan majalisa ce dai.
Ita ce dai. Kuma kaga ma Nasir El-Rufai ma shi ai ɗan jam'iyya ne da shi aka yi fafutukar kafa APC tun farko, da shi aka yi fafutukar Muslim Muslim ticket, yana kan gaba wajen tabbatar da cin zaɓen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Amma duk da haka Ya zo ya kasa tsallake tantancewa da shinge na 'yan majalisa, duk da cewa duk 'yan jam'iyyarsa ne, kuma watakila ma waɗansu 'yan jam'iyyar ma na iya mara masa baya su so a zaɓe shi a matsayin minista, amma kaga bai shallake ba, kuma a wannan majalisar ta yanzu ce ta 10.
To kenan dai a kyautata masa zato kuma a yi wa Amupitan fatan alkhairi.
Dukkansu muna kyautata musu zato, su 'yan majalisar da shi kansa Amupitan ɗin, muna fata ya ba mara kunya.
To madalla. Ƙungiyar Boko Haram masu rajin ko ikirari za a ce kafa gwamnatin musulunci, duk da cewa manyan malaman musulunci cikin wajen Najeriya sun karyata, da kuma masu fafutukar dai kafa gwamnatin musulunci a yammacin Afirka wato ISWAP, sun kaddamar da munanan hare-hare a jihar Borno da kuma wani yanki na jihar Yobe, a yankunan Mafa, Dikwa, Marte da Ajiri, duka a jihar Borno.
ISWAP.
Sai kuma aka kai hari a Katarko da ke jihar Yobe. Wannan wani abu ne da ake ganin kamar ya mai da hannun agogo baya, ganin cewa an samu zaman lafiya bayan damana ta ɗan nisa. Kasan a kwanakin baya can lokacin da ake zafin noma, Ana tsaka da damana, manoma sun ji ba daɗi kan yadda su 'yan ƙungiyar Boko Haram suka riƙa bin su suna musu yankan rago.
Ana tsaka da damuna. Sosai.
To sai kuma gashi a daren Alhamis, a daren Laraba wayewar garin Alhamis, aka samu wannan munanan hare-hare a wannan yankunan da na ambata.
To wataƙila ka san tun da wancan an yi da damuna, yanzu kuma kaka ta zo. Kuma kaka shine lokacin girbi da kwashe kayan amfanin gona a kai su gida. Wataƙila shi yasa suka tsahirta sai da abincin ya nuna. Tunda ka san a duk inda suke ɓoye su ma suna buƙatar abinci. Kuma yanzu yadda a dakarun ƙasar nan suka matsa ƙaimi wajen farauto su a duk inda suka shiga, to kaga ba lallai ne suna da isasshen abincin da za su ci a sansanoninsu ba. Wataƙila duk sanda sojoji suka kai musu hari, su ma ana tarwatsa su tare da abincin nasu, ko kuma su gudu su bar wurin su sake matsuguni. To wannan ya sa dole yanzu suna buƙatar su sake zuwa su kai hare-hare, su kori mutane, su kwashe dabbobi da abinci, su tafi su sake kimtsawa. To su kuma dakarunmu kaga ba ƙyale su za su yi ba, su ma suna ci gaba da bin su sau da ƙafa su tabbatar da cewa ba su sake ba, su samu sukuni ba. Amma ina ganin wannan hari da suka kai sun kai ne saboda lokacin kaka ne. Kuma ka san yanzu shanu suna tasowa daga inda babu ciyawa su taho yammacin ƙasar nan, kamar yanzu daga Maiduguri, daga Yobe, Fulani na iya tasowa da shanunsu su yo jihar Jigawa, jihar Kano, inda ta fi su wato yabanya, inda za a samu ciyawa da ruwa. Kaga nan ma za su iya riƙa tare su a hanya suna kai musu hare-hare. Tunda waɗannan ƙananan hukumomi sun na arewacin Borno ne sosai, a waɗanda waɗansu su ma suna dab da kan iyaka a tsakaninmu da sauran ƙasashen Afirka ta Yamma.
Na'am. To mu je ga wani labari inda LCCI wato Lagos Chamber of Commerce, hukumar da cinikayya kenan, cibiya masana'antu ta jihar Lagos, cibiyar masana'antu ta jihar Lagos ta bayyana kaduwa dangane da irin basukan da ake ci a Najeriya.
Cibiya ce ta masana'antu.
Shi shugaban cibiyar wato Gabriel Idahosa ya ce duk da cewa akwai alamu na cewa tattalin arzikin Najeriya ko abin da Najeriya take da shi a ƙasashen waje, foreign reserve, asusun da ake da shi a ƙasar waje domin tabbatar ƙasa a matsayin mai arziki, Kandagarki haka, ya nuna cewa an ɗan samu daidaito.
Asusun kandagarki ne ai.
Sannan batun nan da aka shiga na recession da batun inflation, wato taɓarɓarewar tattalin arziki, Duka ana ganin kamar ana iya ɗan daidaita su.
Taɓarɓarewar tattalin arziki da hauhawar farashi.
To amma kuma irin basukan da ake karɓowa abu ne mai tada hankali wanda yake iya jefa tattalin arzikin kuma nan da wani ɗan lokaci cikin mawuyacin hali.
To gaskiya ne, a matsayinsa na wanda yake shugabanta irin wannan cibiya ta masu masana'antu da noma da jam'iyyun gama kai da sauran al'amura na ci gaban rayuwa da kasuwanci, dole yana da hujjoji. Yana ɗaya daga cikin manyan masu ruwa da tsaki ita wannan cibiya tasu, da shi kuma a matsayi na shugaba dole yana da waɗansu alƙaluma da za su nuna masa tashin hankali tattare da halin da Najeriya take ciki game da ciwo bashi. Kuma kaga ai kwanan nan ma an yi maganganu sosai akan cin bashin nan, har da Bankin Duniyar da ke ba da bashin. Shi ma sai da ya ce Najeriya ya kamata ta taka tsantsan bashin da take karɓowa Kar ya zo ya danne ta ta kasa tashi nan gaba, musamman saboda karɓo bashin bai sa an ga wani sauyi a rayuwar al'ummar Najeriya ba, kamar yadda Bankin Duniya ya faɗa. To shi ma yanzu Gabriel Idahosa, kamar yadda na faɗa, a matsayinsa na shugaban Lagos Chamber of Commerce, kuma ka san dai Lagos Chamber of Commerce ba kan wallasa ba ce, ba ƙashin yarwa ba ce. A kasancewar a Lagos ana kasuwanci a mai yawan gaske, kuma akwai kamfanoni na duniya da suke da rassa a Lagos da bankuna da sauransu. Da haka dole ne hada-hadar da ake yi a can za ta iya ba shi dama ya shugabanci babbar cibiya amma Afirka baki ɗaya, ba Najeriya ba, wadda za ta iya tsoma baki a kan yadda ake tafiyar da tattalin arzikin Najeriya.
To kenan dai don haka ana buƙatar shugabanni su ɗan tsahirta.
Su taka tsantsan gaskiya, akwai buƙatar a tsaya a yi sara ana duban bakin gatari game da bashi.
Na'am. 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 To a kasan jiya Alhamis aka yi sauraron shari'ar Nnamdi Kanu, shugaban ƙungiyar nan 'yan aware ta Biafra, na inda ana tsaka da shari'a dai Kanu ya sallami masu yi masa masu tsaya masa, lauyoyinsa, Eh, ƙarƙashin jagorancin San Kanu shi ma.
Ƙungiyar 'yan aware ta IPOB. Lauyoyinsa. To. Kanu Agabi.
Eh, Agabi. Kasan shi ma tsohon ministan shari'a ƙwarai ko, kasan shi ne jagoran lauyoyinsa.
Tsohon ministan shari'a kenan. To.
Nnamdi Kanu ya zarge su cewa ba sa tsaya mai yadda ya kamata.
To fa.
Eh, don haka shi zai kare kansa. Kuma a jiyan ma har ya fara yunkurin kare kan nashi, tunda bayan ya sallame su ya yi magana da kotu kai tsaye, ya ce kotu ba ta da hurumin ci gaba da tsare shi.
To yana ganin wato su waɗannan masana duk da gogewarsu da daɗewarsu a aikin lauyanci, ɗaya ma kamar yadda na faɗa shi Kanu Agabi tsohon ministan shari'a ne na Najeriya, kuma ga shi SAN, wannan babban lamba ta ƙwarewa ta lauyanci.
Kanu Agabi.
Amma duk da haka yana ganin abin da suke masa ba bai gamsar da shi ba, kuma ya fara ƙoƙarin kare kansa, ya ce kuma kotu ba ta da hurumin to ya alkali ya yi, ma'ana su mai matsayin kotu akan abin da ya faru?
Ci gaba da tsare shi. A matsayar kotu ai an ƙara mai da shi sai mako mai zuwa za a ci gaba da sauraron shari'ar tasa.
To.
Don na kalli bidiyonsa inda yake cewa wai me yasa sai an zo kan shi ake juya dokokin Najeriya, me yasa dokokin Najeriya kan shi ake juya sa, dan ya dan tada hankali, eh, ya tada hankali, yana kiran cewa a dokar Najeriya bai kamata a ci gaba da tsare shi ba.
A hautsina su? To wataƙila dai shi yanzu Kanu ya yanke hukunci ne taratsi zai yi ba maimakon lalama da amfani da dokokin ƙasa da shari'a wajen neman ya kuɓutar da kansa ya fitar daga cikin wannan zargi da ake masa na cin amanar ƙasa. To amma ni ina ganin kamar bai yi wa kansa adalci ba idan ya haka. Saboda tun da ya yarda cewa doka akwai ta a ƙasar nan, kuma har ya ɗauki lauyoyi ya koyi biyan su kuɗi, to da sai ya bari a ci gaba da wannan tsari na bin doka da tafarkin doka wajen ƙoƙarin ya nuna hujjar kotun ma ba ta da hurumin. Tunda su lauyoyin su suka san irin maganganun da za su faɗa a gaban kotu har su nuna kotu ba ta da hurumi. Tunda shi ba ƙwararre ba ne a harkar shari'a. Ina ganin kamar daga baya wataƙila idan fushi ya yi, in ya huce na san za su koma su daidaita da shi da lauyoyin.
Ai ka san ba wannan ba ne karon farko da Kanu, eh, ai ka kwanakin baya can ya taɓa koransu gaba ɗaya.
To dama ya sha yi kenan.
Amma a wannan karon kuma an ce su fa lauyoyin nasa sun yanke shawarar cewa za su bar shi ya kare kan nashi.
Sun haƙura. To gaskiya Kanu ina ganin kamar ya ko yana da wani abu a bayan fage wanda 'yan Najeriya ba su sani ba. Don ba haka ba, in ba mutumin da ya taka dutse ba, ai ba ya ce a wasan jifa ba a lokacin da wataƙila baya hangen abokan rigimarsa. Don haka kamar akwai rashin yin tunani kafin a yanke wannan hukunci.
Na'am.
Eh.
To akwai wani bidiyo da ya karaɗe kafafen sada zumunta a ranar da mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya kai ziyarar aiki jihar Katsina domin ƙaddamar da wannan taro. Don ka lura kusan kowace jiha ta yi na batun farfaɗo da tattalin arziki. To a ranar wannan ziyara tashi akwai wata mata da aka gani wasu mata sun tsutsuguna tana bin su, kowace tana ba su naira 1,000. Bara mu kalli bidiyon, idan mun dawo sai mu sharhi akan yanayin ba da kuɗin da yanayin masu karɓar da dalilin da ya sa kuma ake ba su kuɗin.
Na gane.
Yusuf.
Yawa da Allah riƙa lura mara can wajen.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Kaga diba? Kaji? Lawai.
Amin ya rabbal alamin.
Rasha ne Allah ya maki na Na ga maki ba yadda zan zo da buƙata ta in ba ka same ni ba ni da mutane.
Allah ya saka da alkhairi.
Rasha Allah kare mai rayuwa.
Ba ta da rago. Allah ya saka da alkhairi. Ku yi godiya, ku yi godiya. Ku riƙa godiya da godiya, ku riƙa godiya. Allah ya sa albarka. Ku yi godiya. Allah ya saka da
Ita wannan yare mun hana ta dakata.
Ku riƙa godiya da Allah. Ku riƙa godiya. Ku riƙa godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ku yi godiya, ku yi godiya. Allah ba da lada, Allah ya sa albarka.
Wanda zai san ki Allah kare mai rai. Allah ya maki national fema in Kawo babban dama da kai wannan.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya maki national sema mama.
Ana guda, ana guda. Ana guda. Ana guda.
Ku rinka godiya kuna sa albarka. Eh, addu'a ta da addu'a da Allah. Addu'a ta da addu'a, a rinka godiya ana sa albarka.
To ka dai gani, ₦1,000 guda guda aka jera mata masu daraja a ƙasa, ita kuma tana tsaye tana miƙa musu cikin izza da rashin girmamawa. Wasu kuma a gefe suna cewa ku riƙa godiya, ku riƙa godiya.
Gaskiya ne.
A riƙa yin addu'a, a riƙa godiya, har ana addu'a Allah ya miki national fema. Kenan dai da alama kila ma'aikaciya ce a hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Katsina. Tunda a hotunan da ke hannunsu akwai hoton shugaban ƙasa, shugaban ƙasa, mataimakin shi da kuma gwamnan jihar Katsina. To wannan akwai wanda suke cewa wannan yayi so ya kama da bauta. Yau 1,000 anya koko da ƙosai ma na 1,000 zai ishi madaki kare a ce kamar ni kokon 1,000 da ƙosai ai ba zai ishe ni ba. Amma ka dubi yadda aka yi.
Malam Awal, ai ka san ita rayuwar Najeriya fa yanzu a abubuwan da ake faɗa sun kai intaha. Illa dai kawai kowa da irin yadda ya samu kansa. Yanzu a nan Kano mu da muke fitowa da duku-duku, muna yawan karo da mata da suke barin gidajensu, waɗansu ma ba sa sallah asuba a gida, suna ta a zabarin zuwa waɗansu wurare muhimmai a guda uku a nan Kano, ɗaya a cikin birni, ɗaya a wajen Badala, waɗansu kuma a can ma unguwar masu dashi, wato da ake kira GRA. Waɗannan mata yawanci idan suka je, Malam Awal, abinda ake basu bai kai 1,000 ba, kuma waɗansu ma taliya ce sili ɗaya ake basu, amma kullum ne sai sun fita. Waɗansu kuma burodi ne da wani ɗan kasuwa yake yi ana bayarwa sadaka. Za ka ga gungun mata, za ka ga gungun maza. Abin da ya bakanta wannan na Katsina shine abu ne daga hukuma. Da a ce matan nan kawai raɗin kanta ne ta fito da kuɗi ta sadaka, ta ga kuma dacewar ta ba 'yan uwa mata, to za a ce ta yi abin kirkin da zai rage wa matan jihar Katsina raɗaɗi da suke ciki, musamman tun da jihar Katsina ta shiga wani wadi na babu noma, babu kasuwanci, saboda al'amuran 'yan fashin daji da masu satan mutane su je su riƙa ciniki sai an ba su kuɗin fansa. To kaga al'ummar jihar Katsina a yanzu suna buƙatar taimako. Da haka ko 500 500 ka jera mutane a Katsina yanzu ka ce za ka ba su, za su karɓa su gode, bare 1,000 ɗai. Kuma ka san su mata 1,000 a wajen su wani abu ce. To amma kamar yadda na ce maka, abin da ya sa abin ya zama ba wai saboda daga dukkan alamu wannan mata daga wata hukuma take. A hukuma kuma ba an san ba haka ya kamata a ce tana tsarinta ba. Ya kamata a wannan zamani da ake zancen ana tura magidanta kuɗi 250,000, wani 300,000, wani dubu kaza, ko kuma irin wannan jari da empowerment da 'yan majalisa ke yi, ko a Kano ma gwamnatin jihar Kano tana yi, ana zaɓen waɗanda Allah ya ci da rabansu a ƙananan hukumi a riƙa ba su 50,000 50,000.
To kaga wannan ba za ka kwatanta shi da wannan tsari da aka tattara mutane a wuri suna durƙusawa, suna karya bulle, suna rage darajarsu don kawai su karɓi ₦1,000. In dai daga hukuma ne wannan al'amari, to a gaskiya akwai sauran gyara.
To a siyasance idan
Kuma an wulaƙanta ɗan adam.
tunda in ka lura ai suna riƙe da fasta ta siyasa. Wannan me yake nunawa, kuma musamman a ce gwamnati ma siyasar jam'iyya mai ci?
Wannan yana nuna cewa ana share fage domin takarar waɗansu ko kuma a nemo wa wata jam'iyya magoya baya ta irin wannan hanya wadda ake amfani da talaucin 'yan Najeriya a ci gaba da azabtar da su, a ci kuma gaba da jansu su ra'ayin da watakila ma ba shi suke yi ba. Amma saboda yunwa ba ta da hankali, in ji yara da kuma waɗansu waƙa da ake yi.
Almajirai.
Yau wato kaga in mutum yana jin yunwa, komai ma ka ce masa yi zai iya yi. To ana ganin wannan bai daidai ba. An yi amfani da rashin abin hannu na waɗannan mutane, an sa su a wani matsayi wanda ya rage musu daraja, musamman yadda gashi bidiyon nan yana karaɗe duniya, kowa zai riƙa ganin su.
Na'am. A shekaran jiya akwai kasuwar 'yan waya a Bata da ke jihar Kano. Shugabancin wannan kasuwa sun yi doka, suka yi zama da masu dafaffen abinci, inda suka ba su mako ɗaya su je su sake duba farashin kayan abinci da suke sayarwa dafaffe, wato duk plate ɗaya, kamar yadda za a ce duk plate ɗaya na abinci 1,000 ko 500, sun ce su je su rage farashi tunda an samu kayan abinci sun sauko, amma su kuma ba su sauke abincinsu ba kuma ba su ƙara masa yawa ba. Ya kake ganin irin wannan mataki da wannan kasuwa da shugabannin wannan kasuwa suka ɗauka?
Na farko dai wannan ya nuna tasirin ƙungiyoyi da kuma haɗa kai. Dan da ba don akwai haɗin kai ba, akwai kuma ƙungiyoyi a irin wannan wurare, to kaga kara zuba za a yi, kowa sai ya ɗauki hukunci da ya ga ya masa daidai. Wataƙila wani in ya je sayan abincin ya ga an zuba masa kuma ya raina na daidai kuɗin da ya bayar, to wataƙila a yi rigima da shi da mai abincin. Wataƙila ma ya ce zai kwasa ya ci, musamman yana da ƙarfi, kuma a shiga rigingimu da turka-turka a kasuwa. To amma sa hannun ƙungiya ko sa bakin ƙungiya zai kawo tsafta a tsarin, yadda su kuma masu sai da abincin nan su ma ba za a rasa su da ƙungiya a wannan yanki ba. Su ma sai su zauna su yi la'akari da me ya faru. An san abinci a dangin hatsi, dangin shinkafa, dangin duk abin da ake sayarwa a buhu na kayan abinci, farashinsu ya yi ƙasa, da su man girki da sauransu. To amma kamar yadda muka yi bayani a ɗaya daga cikin tattauna da muka yi da wani abokin aiki na, shine makamashi har yanzu bai sauka ba, shi farashinsa ƙaruwa ma yake yi.
Bai sauka ba.
Jihar Kano cikin birni babu ruwa, da haka girkin nan shi kansa ruwan da za a saya a girka abincin shi ma yana faɗa farashinsa. Wataƙila kuma ana yawan damun waɗannan mata da haraje-haraje, tunda ka san ma'aikatan local government suna da hanyoyinsu na cuwa-cuwa na karɓar kuɗi ga mutane masu ƙaramin ƙarfi da suke sana'a.
Menene cuwa-cuwa?
Wato bin hanyar da bata dace ba, a karɓi kuɗin mutum za a kai wa hukuma amma ba za a kai mata ba, wanda ya karɓa ya sa a jihunsa. To kaga idan har akwai irin waɗannan abubuwa, to su ma ya kamata a saurare su, su matan da suke sai da abincin. Menene ya sa ƙungiyar ta zauna da su, ta ji ta bakin su, in ya so sai a samu daidaito. Wataƙila idan plate tana 1,000, amma ga waɗannan ƙalubale da suke fuskanta, shinkafa ta arha, doya ta arha, amma mai ya yi tsada, ɗanɗano ya tsada, makamashi, gawayi ko gas. Gas tabbas kowa san gas ya tsada. Gawayin shi ma saboda inda ake ɗebo shi wurare ne dazuzzukan da 'yan fashin daji suka mamaye, da haka shi ma ya ƙara tsada yanzu.
Ga dokoki na gwamnati da ya yawa akan sare bishiya.
Ga dokoki na hana sare bishiyoyi, ga inda ake taho da gawayin da nisan duniya ne, irin kuɗin da mutane ke kashewa wajen sufurinsa da kuma hanyoyin da suke kuɗin da suke bayarwa na goro akan hanya kafin su iso su sauke shi, da haka kafin a zo ya yi tsada sosai. Da haka ya kamata a samu daidaito tsakanin waɗannan mata masu da abinci dafaffe a kasuwa da wannan ƙungiya. Amma dai dole a yaba ƙungiyar cewa ta yi tunani, ta kawo wani tsari da sauran wurare ma za su koyi da shi. Duk inda ake zaune jama'a suke cuɗanya yau da kullum daga safa dare, kuma kowa yana buƙatar kowa, to a riƙa samun hanya ta lalama ba ta tashin hankali ba.
Yadda zai zama cewa aƙalla kar a ci gaba da shaɗa juna kyamar.
Yauwa, kar a ci gaba da azabtarwa.
Eh.
To, bari mu ɗau labarin nan mu fara shafarsa, duk da cewa ga lokacin hutun takaitaccen lokaci ya yi, idan mun dawo sai mu ƙarasa labarin. Kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, Milla G Ɗan Tawaye, Allah sa na faɗi sunan.
Sunansa kenan?
Eh, sunan da Milla G Ɗan Tawaye. Ya ba da umarnin ya ma cire DPO, an dawo da shi headquarter. DPO na Ushafa. Abin da ya faru shine a ranar Laraba aka ga wani bidiyo yana yawo a kafafen sada zumunta, musamman X, wato Twitter a da. Aka ga shi wannan DPO yana sharara wa wani matashi mari.
Subhanallah.
To wannan bidiyon ya ɗauki hankali, inda aka riƙa amfani da hashtag. In aka ce hashtag, wasu kalmomi ne ake ɗauka da ake so a yi magana akan wani abu. Kamar yanzu abinci, sai a sa hash, sai a sa abinci. To duk wanda zai in ya rubuta sai ka ga abin ya karaɗe, ya yi yawo sosai, mutane da yawa sun gani. To wannan dalilin ya sa rundunar 'yan sandan Najeriya ta shiga bakin duniya, kuma aka ɗauke su a baki yo yo yo. To faruwar abin ranar Laraba, shi ko kwamishina ɗan tawaye ya cire DPO, aka mai da shi headquarter. Kaga an raba shi da cikin al'umma, ya koma headquarter, ya zo ya ci gaba da aiki da takardu, kuma kullum ya sara. To ya kake gani, tunda kaga ai DPO shi ake sarawa?
Gaskiya ne.
DPO kullum shi ake
sarawa. Zai zo ya sara mutane a headquarter, kaga ai yana can ƙasa ƙasa.
To kaga in aka kai shi headquarter kuma shi kullum sai ya sara.
Gaskiya ne.
To abu biyu nake so mu duba a nan. Na ɗaya, tasirin amfani da kafafen sada zumunta wurin kai ƙorafi, da kuma yadda shi kwamishina Melaji ɗan tawaye ya ɗauki mataki na gaggawa wurin ɗauke shi wannan DPO.
To na farko dai dole al'umma su gode wa fasahar sadarwa, wadda ita ce ta ba da dama yanzu nan take ake ɗaukar bayani, ake ɗaukar labari a yaɗa shi a duniya, musamman abin da ya shafi cin zali da cin zarafi da kuma azabtar da na ƙasa, musamman daga masu hukunci da masu ɗammara da manyan mutane waɗanda sun daɗe suna gadara, suna gallazawa al'umma waɗanda ba su ji ba su gani ba, ko ba su da wata hanya. In kotu suka ce za su je, ba su da kuɗin lauya. In ma kuma kotun za su je, yanzu ɗan sanda ya mari mutum, alal misali ya je kai ƙara, ɗan sanda ne zai bincike. Kaga ba lallai ne ya samu adalcin da yake buƙata ba. Da haka wannan al'amari na social media, duk da akwai illolinsa daidai gwargwado, amma dai fa'idarsa tana da yawa. Ya taimaka mutane raunana a wannan ƙasa, har ma wanda ba shi da raunin, in ya ga za a zalunce shi, aka ɗauki bidiyo aka saka a duniya, to mahukunta suna rawar jiki su ɗauki mataki. Kamar yadda wannan kwamishinan 'yan sanda na Abuja ya nuna cewa kafin sunan 'yan sanda ya ƙara ɓaci, to ya kamata ya janye wannan ɗan sanda, kuma ba janye shi kawai ya kamata ya yi aje shi a sharkwata ba, kyautuwa ya kuma a ɗauki matakin da ya kamata, a kuma sanar da duniya wani irin mataki aka ɗauka. Wannan ne zai haƙurƙurtar da mutane. Shi kuma wanda aka yi wa zalunci a ba shi diya, da 'yan sanda ta biya shi diya tun kafin ma ya ce zai tafi kotu.
Ka san a da can an ce duk mari ɗaya ₦5,000 ake biya. To amma sai
yanzu ai darajar kuɗi ta ƙasa, da haka ya kamata a ƙara.
Musamman kuma yanzu kaga an yada. Da kaga in ba a yada ba iya marin ne. To yanzu kaga an yada.
Duniya ta sani.
Duniya ta sani. To da fatan hukumar 'yan sanda, wato Police Service Commission, za su shiga cikin maganar, a nemi kwamishinan 'yan sanda, a nemi wannan DPO, a kuma nemi wannan matashi, saboda a tattauna yadda za a yi a bada diya tun kafin abin ya ɗauki.
Kuma ka san Ushafa, Malam Awal, kafin mu bar maganar, tana idon duniya.
Haka.
Saboda Ushafa, Bill Clinton, shugaban Amurka, ya taɓa zuwa Ushafa, saboda wuri ne da ake yin abubuwa na gargajiya, kamar yadda ake a Kwali a birnin tarayya Abuja, ake garin su Ladi Kwali, da ake tukwane da su yumɓu. To Ushafa ma abin da ake kenan. Tana ɗaya daga cikin waɗansu wurare masu daraja da UNESCO ta yadda da su a duniya. Da aka ga wannan bidiyo, Allah ne sai ina za shi.
Musamman kuma aka amfani da sunan na Ushafa.
Yauwa, zai jawo Najeriya rashin daraja, saboda gari ne yana nan, in ka wuce Lower Usuma Dam za ka tafi Bwari, a tsakanin wannan wurin yake.
To za mu dawo idan mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci, sai shirin na Ina Kwana ya ci gaba. Tuma da masu kallon shirin Ina Kwana, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda ni Muhammad Awal Suleiman nake kasancewa tare da Baba Halir Adamu Gwangwazo, da kafin yanzu muka yi sharhi da fashin baki dangane da labaran da aka waye gari da su a ciki da wajen Najeriya. Ko da mun faro da na cikin Najeriya ne, Da muka taɓa babban birnin tarayya Abuja, muka taɓa hukumar INEC, Maiduguri, Yobe da sauran batutuwa. Yanzu kuma sai mu leƙa mu ƙara ko da ke dama daga jihar Kano muka tafi hutun.
Gaskiya ne.
Ko da ke bayan nan ne muka tafi batun DPO. A ƙaramar hukumar Shanono, mutanen Faruruwa sun koka dangane da yadda 'yan ta'adda masu satar mutane da kashe mutanen suke nema su addabi yankin. Akwai shi shugaban al'ummar Faruruwa, Yahaya Umar Bagobiri, a wata tattaunawa da ya da 'yan jarida ya bayyana musu cewa 'yan ta'adda fa daga jihar Katsina suna gangarowa cikin ƙaramar hukumar Shanono, musamman wannan yankin na Faruruwa, suna satar mutane. To na yi ƙoƙarin mu samu wani daga can, har na samu ya bani bayanin cewa a lokacin da muka yi magana da shi da safe yana wurin zaman addu'a uku na ɗaya daga cikin mutanen da aka halaka a ƙaramar hukumar Shanono. To sai dai wannan labarin ya zama kamar bai samu ta goma shi ba, don ban ga kamar gwamnatin jihar Kano ta ɗauki abin da zafi ba. Ban ga kamar kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano, ban ga kamar shi mai magana da yawun gwamna, mai baiwa gwamna shawara akan harkokin tsaro, da ma shi gwamna kan shi ba. Ganin yadda tsaro ya gagari kundila, duk inda aka ce an fara samu, an fara samu, to tun kafin abin ya yi kamari, a zato na zan ga irin an yi kukan kura, an yi azama, an ji an ɗauki mataki da wanda ya ji da wanda ya gani. Ka san wani lokaci sai irin wannan, da wanda ya ji da wanda ya gani, kan mai uwa da wabi, a kakkaɓe duk wani wanda yake da alamar zai iya kawo matsala ta tsaro, da mai sai da ƙwaya da mai shan ƙwaya.
Gaskiya ne. A yankin Farar Ruwa shekaru 3 kenan suna fama da wannan zulumi na ana kawo musu hari daga kan iyakar Kano da jihar Katsina. Kuma abu ne mai tada hankali, mai ban takaici, kamar yadda ka faɗa, a ce irin wannan abu mai girman gaske ya faru, amma a ce ba a ji wani yunƙuri wanda mu dai a zahiri muka gani daga gwamnati ba. In an yi na ƙarƙashin ƙasa, to wannan ba mu sani ba. Amma dai a irin wannan lamari, yin abu a fili nan ne yake tabbatar da cewa wani irin yunƙuri mahukunta suka nuna da su kansu a jami'an tsaro da rundunonin tsaro. Kuma abu ne da bai kamata a ce ma ya taƙaita ga Faruruwa ba. Duk garuruwan da muke kan iyaka da jihar Katsina, dama ba tun yau ba ya kamata ma a ce an ɗauki mataki na kar ma irin wani abu ya taɓa faruwa, ba wai sai yanzu ba, rigakafi ya kamata a yi. Kaga ƙaramar hukumar Ƙaraye, kaga ƙaramar hukumar Gwarzo, ƙaramar hukumar Tsanyawa, Shanono, Bagwai, duk waɗannan ƙananan hukumomi ne, har Minjibir, tunda ita ma daga ita ba har ka tafi sai Jigawa za ka je, sannan a shiga wata ƙasa ma ba Najeriya ba. Kaga duk waɗannan wurare ne da ya kamata a ɗauki mataki, tunda ita kanta Ɓaɓura a Jigawa ta wani ɓangaren ta haɗu da waɗansu ɓangare na jihar Katsina. To kaga mutanen za su iya kutse ta nan wajajen. Da haka tuntuni ya kamata a ce gwamnatin Kano ta yi wani kwamiti mai ƙarfi, musamman tunda har kwamishina muke da shi na tsaron cikin gida, kuma tsohon soja. Sannan ga sashin kula da tsaro na gwamnatin Kano, wanda shi ma ya kamata a ce yana wannan aiki. Yau to a ce tun sun haɗa kai da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano. Kuma kaga akwai sansanin sojan ruwa a Dawakin Tofa, wanda duk wancan yanki ne wanda daga Dawakin Tofa za a iya kai ɗauki zuwa Shanono, za a iya kai ɗauki zuwa duk waɗannan yankuna. A yankin Dumbulin da ke Tsanyawa duk suna kan iyaka, suna kusa da Faruruwa. Kaga idan mutanen yau sun samu farin ciki ko sun samu nasarar da suke samu a Faruruwa, to gobe ka iya ganin su abin yayi naso zuwa irin su Dumbulin, daga nan ya keto ya dawo Tsanyawa, daga nan ya taho Bichi da sauran wurare. To kaga an shiga cikin wani hali mara daɗi kenan. Da haka ya kamata lallai gwamnatin jihar Kano ta ɗauki wannan al'amarin da muhimmancin da ya kamace shi, a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki na cewa an ƙarfafa tsaro a waɗannan yankuna da muke kan iyaka. Kamar yadda na faɗa ɗazu a ina kwana na rediyo, akwai garin Tashar Gajere a ƙaramar hukumar Gwarzo yake. Kawai kogi za ka ɗan tsallaka ka je garin Gyartagen Taɓanni a ƙaramar hukumar Musawa ta jihar Katsina. Kuma kaga Musa ma tana cikin wurare da suke fama da artabu. To da haka waɗannan mutane tun da yanzu matsin lamba ya musu yawa a Katsina, sannan ga sulhu da aka ce al'ummomin Katsina na yi da su, to za su kuma fara neman ina kuma za su baza komasu, tunda ba za su daina abin rana ɗaya ba.
Dole sai a hankali, sai sun ji zafi na matsin lamba da kuma zafin addu'a da kuma waɗanda Allah ya sa suna da rabo tun yanzu su tuba, to shi za ka ga sun yada makamansu.
Allah ya kyauta.
Amin.
Yau Juma'a